Assalamu alaikum 'yan uwana musulmi. A wannan kaset ko kuma a wannan bidiyo zan ba ku hujja daga littafi Tarihin Musulmai da Siyasa wanda Muhammadu Zuhura ya rubuta. Kila har yanzu yana da rai. Ku je ku karanta tukuna. Ku nake so talakawa ku nemi ilimi, ku bar malamai ba su da ilimi. Tunda inda suna da ilimi da mun gyaru, ba mu cikin wannan wahala. To ku ne nake so ku san matsayinku a addinin musulunci tukunna, don saboda ba abin mutum jahili kuma ba abin kuskure. Nasiha ake yi kuma a zauna kuma cikin biyayya. Biyayya ga ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi tsawon ƙasa zuwa sama ta bakwai. To shine nake so ne ku fahimta. Sai kun tashi kun nemi ilimin nan. In kun kuma da hankali ku ji magana, ku yi amfani da hankali ku san gaskiya. Amma ana ta muku haka. Ba yadda za a yi wani malami ya fito kowa da kowa ya zaɓe shi, ba za su yadda ba. Ga dalili na, ku saurara ku ji. Laqad ajma'a al-jamhurul ulama ala annahu la budda min imama yuqimul jam'u. La budda, babu wani dalili, ba shakka, tilas ne ya haɗa kan mutane. Tilas, la budda, in kusa la ma'adumi. Wayan zamul jama'a, kowa ya sa shi inda yake. Ban ce ba mai faskare tilas ya je ya koyi aikin likita, ko kuma mai aikin likita ya je zama mai faskare. Wannan ba ta yiwuwa, ko kuma magini, ko kuma tuka jirgin sama, ko kuma soja, ba ta yiwuwa. Kowa ya je ya nemi sana'ar shi. To sana'ar a batta akan adalci da wane ne ya fi iyawa. Wannan shi ne musulunci ya zo da shi. Wayan fadl hudud, ina ne babu dokoki? Ina ne babu dokoki banda musulunci, banda masallaci? Da wajen masallaci babu doka tsakanin al'umma musulmai. Waya hamas sagur waya fasulul bainan nasi fil husuma. Yaya har yanzu wai akwai mazhaba a ƙasar Najeriya, a arewacin Najeriya? Ina mazhabar take? Ba ma mai daɗi ba ma, ka ce akwai mazhabar Abubakar, mun yadda mausu'a na shi, don saboda lokacin da ya rayu daban ne da lokacin Umar ibn Khattab. Amma wanda ya tara komi da komi ya lulluɓe, ya yi shi ma ihtami nashi, Umar ibn Khattab, wa ya san tarihinsa? Gaya mani menene Sayyidina Usman ya yi wanda ya fi na Umar ibn Khattab? Gaya mani abin da Ali ibn Abi Talib ya yi wanda ya fi na Umar ibn Khattab. Wa san tarihin Umar ibn Khattab? Na da littattafai guda tara nashi. Guda tara. To menene? Idan shi ya tattara mutane da yawa, ya haɗa kan musulmai, ni ba zan iya haɗa kan shi ba? Ina karatu, ina da littattafansa. Wai fasulul bainal nasi fil husuma. Menene husuma? Husuma shari'a kenan. Ba jidali ne ba. Husuma shari'a ce. Don me za a ce har yanzu wai akwai mazhaba? Don me za a ce akwai ƙungiyoyi? Don me za a ce duk wata shari'a wadda ya kamata a yi a cikin rayuwar ba a yin ta? Ina dalili? Don saboda ba wanda ya sani. Ba wanda zai iya fi cewa gashi tsuliyata tana wari, babu. Kowa ya san tsuliyar shi na wari. Kowa so yake a ce shi shi ne. Mu ba so ake mu ce a ce mu ne. Abin da muke cewa, shin gaskiya ce ilimin mu ko ƙarya ne? Za ka ce ma wanda ya aiki likita wai shi bai neman gaskiya? Mu muna da girman kai ne? Kowa ya zo shi ba mu iya ba. Me aka ce a yi? To su malaman me suke cewa? Wai ba wani wanda ya yi su. Da mutum ya mutu, shikenan wai an asaran mi? Manzon Allah da ya mutu asara muka yi? Me Umar ibn Khattab ya ce yanzu ne addini yake. Manzon Allah ya tafi sarkin ra'ayi. Wallahi yanzu babu wani ra'ayi. Tilas mu tsaya mu yi aikin da ya ce, kuma duk wanda bai ba shiga uku. Shi da ya ce ba zai bi manzon Allah ba, me suka ce mashi sahabbai? Wallahi Umar baka isa ba.
Za mu gina rami tsawonka da faɗinka, tilas mu saka a ciki sai ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu me suke cewa muku malama? Wai ayi addu'a. Allah ya kawo, Allah ya kawo wa? La ilaha illallah. Allah ya kawo wa? Ya sake halitta? Ya sake alƙawarinsa? Ko menene? Ya sake gina duniya? To wannan ba cewa a ce wani abu, wasu na maku wani abu, wai in Allah ya kawo. Allah ya kawo a ina? Kabarinka? Ka shiga wuta? To ba su iya husuma bilqadata al dini alladhina yu'ayyinuhum, suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana suka santa? Ba mu san ganin, ba mu san da ake sallah ba. Wallahi ba inda ake sallah kamar suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Makka kaje, me yasa na gudu daga ɗakin Ka'aba 1983? Na san na yi kuskure. Kana iya karanta Qul ya ayyuhal kafirun a sallar magariba, amma lokacin nan ban san ƙasar tana cikinta ba. To amma yaushe ne su ƙasar ɗin? Ai daga sabbi ta fara. Su ne makasur surori aka ce ka karanta a lokacin sallar magariba. Don Allah sai ka zo karanta ma Qul ya ayyuhal kafiruna ga na saman shi kuma a raka'a ta farko. Na ce har abada wannan ban yarda da shi ba, na ba zai. Na ce har abada ba zan koma ɗakin Ka'aba ba sai an gyara ilhadi da kuma suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ku ha me kuke malaman? Wai malami ya tashi, wai yana jin daɗi, wai ya je ya yi umra, ya je ya yi aikin haji. Last year malaman nawa ne suka je? This year ma za su je. Ba a fara azumi ba lokacin da ya kamata, kuma duk abin da ake ana kiranta Arafa, da yawansu ba ranar Arafa ce ba. Na san wannan 1983 ba ranar Arafa ce ba, kuma na yi Allah ya isa. Na kashe kuɗi da ni da matana muka je Makka, wai za a yi Arafa ran Juma'a, ba ran Juma'a ya kamata ba. Ku je ku, ina yaran suke lokacin da suna yara, 43, ina suke da ilimin? Alladhina yu'ayyinuhum, sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tarihinsa. Wa yuhadul kalima, shugaba ɗaya, al ulama warathatul anbiya, inna Allah amara bil mu'minina ma amara bihil mursalin. Duk ɗaya ne muke. Wayan fadul ahkamal shar'a, sai an ga wata, za a ga wata akan hisabi da kuma ru'uya. Na hisabi daban, na ru'uya daban. Hisabi bai kuskuren ru'uya. Ba an ce ba kada gani, kuma wa ke ganin wata kowace rana? Tilas ka ga wata kowace rana. Yau na gan shi ya hito ƙarfe 4 da minti ko 34 ne, jiya na gan shi ya fito ƙarfe 6. Kullum sai na ga fitowar wata. Kullum sai na ga fitowar wata. Don saboda me? Ai alama ce ta ɗan aljanna. Wa ke yi? Ban damu da faɗuwar shi ba, amma fitowa sai na gani. Yau ya fito 4 da wani abu ya fito yau, jiya 6 da wani abu ya fito. Kullum sai na gani, wa ke yi? Ba su yi. Shine ahkamal shara. Wa yulamma sha'atha wa jama'ul mutafarriq. Ina cewa 'yan Tijjaniya su gaya mani menene ma'anar ugulika. Shiru kake ji. Ai shi ne wa yulamma sha'atha. Na ce eh, shi Tijjani mai ilimi ka bi sanu da shi, wallahi sai ruɗar da kai. Ilimi da larabci wallahi sai ka ruɗe, wallahi ba ku san halin larabci ba in ana yin shi, wallahi sai ɗauke kai hurga ka, inda ina amfani da shari'a, sai hurga ka, ka faɗi, ka kai ka mutu, ka shiga wuta, shi ko yana shiga aljanna. Abin da Shehu Ahmad Tijjani yake nufi, ba shakka yadda na ce, kuma a ce ba gaskiya ne ba, Larabawa ba su san addinin Musulunci ba. Tun daga gina ɗakin Ka'aba, ba mu san radda Annabi Ibrahim ba, Isma'ila ya ban Makka ba, to ba sake samun annabi ba, ba su da wani wanda ya masu nasiha ko kuma ya zo musu da shari'a. Therefore menene? Jahilai ne. To ai shi ne ugulika ɗin, ba su da ilimi. Lima ugulika, Fataha lima ugulika ne, ya buɗe abin da aka rufe masu. To sai ka ce wani abu wai shi Ahmad Tijjani yana nufin wani abu an bashi, an bashi mene ba a bashi ba? Kowa ana bashi abu, kowa ana mashi ilhami. Kowane ne ya tashi yana neman taimako daga Allah zai mashi, ilhami aka mashi. Ya ce lima ugulika, eh, yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, shi ma abin da yake nufi kenan. To sai a ce wannan abu wai ba wanda zai iya fitowa ya faɗi gaskiya, kuma an ji gaskiya kuma sai kuma a ƙi. Ku talakawa kuke da laifi. Suna da ilimi, ilimi menene? Ba littafi ne ba? A kawo littafin a karanta, a ɗauko dictionary a ga menene alama ugulika. Ba kowane dictionary za ka ɗauko ba, kamusu na Larabci ka ga wannan, shi ma kanshi ma kamusu iri-iri ne. A kawo Ibn Manzur wanda nake da shi, Lisan al-Arab, a zo a gardama da ni. Amma ba za ka ɗauko wani littafi ɗan ƙari wanda yake abin ka ce wai kai malami ne. Ka ɗauko Lisan al-Arab in kai malami ne. Kalla in baka ko baka tafsiri sai ka fahimci kowace kalma, me ya kamata ka gaya mutane game da wannan kalmai. Ai iri-iri ne, akwai ma'ana iri-iri wacce ce za ta zaburar da kai ka zo ka bi Allah subhanahu wa ta'ala akan koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ma'anar da za ka gaya musu kenan. Waya jama'ul mutafarriq, tilas ni zan iya gyara 'yan Izala, ni zan iya gyara 'yan Shi'a, ni zan iya gyara 'yan Tijaniya, ni zan iya gyara 'yan Kadiriya. Duk abin da kuke so na karanta tarihin malamanku, banda Ahmad Tijani. Dan gaskiya na nemi tarihinsa ban sani, ban gani ba, amma Abdulkadir Zailani ina da littattafan shi guda biyar, na san tarihinsa. To me za a gaya mani? Ɗauko littafin ka na Abdulkadir Zailani ɗin makaranta, ba za baka da shi. To sai ka ce a'a, wai kai san ranka shine addini, ba ilimi ba, ba amfani, dukiya ce. Kai Allah bai baka dukiyar ba kenan, ya za ka yi? To wallahi ka bar sallah. In Allah bai baka dukiyar da za ka fahimce shi ba, ka zo ka bauta mashi ta koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka bar sallah, ya yi maka alheri. Tunda in Allah ya kawo wani wanda zai gaya maka gaskiya ka bi, sai ka ce wai shi wane ne shi? Me ya sani? Yana da dukiya, shi yasa ya samu yake da ilimin. Wa yuqimul madinatul fadila allati hassa Islam ala iqamatiha. Guri, Madina, gari, ƙauye, fadila mai albarka, allati hassa, abin da kenan Allah yake nufi da aiko da manzanni da annabawa a lokacin da ake cikin duhu. Menene Islam? Ka yadda cewa akwai wanda ya fi ka ƙarfi. Wannan wane ne shi in ba Allah subhanahu wa ta'ala? Iqamatiha, iqamatiha, menene iqama? Bin tambayi 'yan Kadiriya, kun san yadda Abdulkadir Zailani ya fassara wannan kalmar iqama? Kun san yadda fassara ta? An ce babu malamin da ya fassara iqama wanda ya fi shi. To ni na karanta, ku je ku ce wani abu, menene iqama? Kuna 'yan Tijjaniya ɗin, kuna 'yan Kadiriya ɗin, ba ku san abin da shi Abdulkadir Zailani abin da ya ce ba? Kaga kenan ashe menene matsayin ku? Ni ba san ubana ba, ban san kakana ba. To kowa ya koma wannan abu, wanda ya san ubansa ya ce ya zo ya abin da ubansa ya na arziki, ba zai kuskure ba. Amma kuma ba ku san ma abin da Abdulkadir Zailani ya yi ba, sai ku ce kuna bin shi. Ƙarya ake muku. 'Yan uwana musulmi, watan Ramadan muke. Mu zo mu tuba. Tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minin la'allakum tuflihun. Assalamu alaikum.